Mutum da addininsa. A bar mutum da addininsa. Kar dai a ce za a juya shi har addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa. Mutum da addininsa.
Me yasa kake magana auren yarinyar nan wallahi? Wai me ka gani a jikin yarinyar nan? Zai yi wahala fa a ce aure tsakanin wanda yake musulmi da wacce ba musulma ba.
Gaskiya da abin dariya kake. Kai baka gaya min cewa yarinyar nan tana da hankali. Sannan antinta ta takura mata. Kuma ka gaya min ba. Ya kake wannan magana kuma? Yanzu ina laifi idan na taimaka mata?
Abdulsalam, ni ban hana ka taimaka mata ba. Eh, na yarda taimako yana da kyau, amma ka taimaka mata ta wata hanyar ba ta wannan hanyar ba. Ai ba zai yiwu a ce za ka auri wacce ba musulma ba, kai ma ka san zai yi wahala. Ka gani? Za ka iya taimaka mata, za ka iya taimaka mata ta wata hanyar, amma ba ka aure ta ba. Gaskiya Abdulsalam, in dai ka riƙe ni a matsayin aboki na gari, ni ban yarda ka auri Joy ba. Gaskiya.
Ina so ka gaya min wa kake son aura. Tun da na dawo nake ma maganar Rukayya, nake tambayar ka ina take, baka bani amsa ba. Kuma ka san cewa kafin in tafiya na gaya ma cewa idan na dawo da ƙasar waje karatu ina son ta.
Ai ba na son maganar Rukayya, Abdulsalam. Saboda Rukayya ta kunyata zuri'anmu. Wallahi ta kunyata zuri'anmu.
Me ta haka?
Akwai wani ɗan iskan yaro ta dinga bin sa. Wai saurayinta ne, daga ƙarshe dinga lalata da ita har ta samu ciki. Shi kuma abban ya fusata, daga ƙarshe ma ya kore ta.
Yanzu ina take?
To, bayan suna mu'amala ta ci gaba da bin sa, daga ƙarshe ma ya watsar da ita, tana bariki. Labarin duk da yake zuwan mana daga gare ta ba mai daɗi ba ne, shi sa ko labarin ta ba ma san ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ban ji daɗin wannan labarin ba. Bai yi daɗi ba ko kaɗan.
Abdulsalam, ka manta kawai da magana ta kamar yadda muka manta. Amma ni gaskiya ban yadda ka auri Joy ba. Gaskiya.
To ai magana Joy an gama. Saboda halin da ake ciki ma har na yi magana da Abba kuma ya amince.
Ya amince?
Kwarai. Ka san Abba ba shi da matsala ai.
Cap. Ya amince?
Kwarai.
Allah sanya alheri.
Amin.
To amma wai ka samu amincewar Godiya?
Ba damuwa, yau zan sanar da ita in Allah ya yarda. Na san kuma zai gagara ba.
Tabbi. To anan gizo yake saƙa.
Kai dai Allah ya sanya alheri kawai zaka ci.
To ka je ka jarraba sa'a ka.
Insha Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Amma gaskiya jikina ya sanyi akan maganar Rukayya. Yau. Ina so magana da ke.
Da Allah ka matsa in wuce.
Ki tsaya ki saurare ni mana. Ni fa dalilin zuwa na restaurant ɗin ba komai ba ne illa fa dan samu magana ba wai dan kan.
Gaskiya antina ta hana ni tsayuwa da maza.
To ki haƙuri mana, da kin saurare ni ai shikenan magana ta wuce.
Da Allah ka yi haƙuri in wuce.
Kinga, ina so ki gaya min ko da ba anan ba babu inda zan iya haɗuwa da ke mai magana.
To gaskiya sai dai ka taran a hanyar zuwa gida.
To shi ke ba da kamar yaushe kenan in kin tashi daga aiki ko ko?
To bayan in na tashi daga aiki.
To shi ke ba da. Ya kawo.
Ina ganin ba za ka samu matsala da iyayenka ba kuwa?
Ba da matsala da iyaye. Iyayena suna da ilimi na addini. Kuma su fahimci. Saboda haka ba matsala. Ke ce da nake tunanin kawai ki gefen ki ne.
Gaskiya ni na riga na bar wa zuciya na da cewa ina son wannan auren. Ko sun yadda ko ba su yadda ba, gaskiya ina son a yi auren nan.
Ni ma na ganin shi ne.
Me nake gani? What am I seeing?
Abin da idan ke nuna miki shi ke gani.
Na ce maka ba za mu ba wa musulmi ɗanmu ba. Ba za mu ba wa musulmi ɗanmu ba.
Ke, wai me yasa ba ki da kirki? Ko yaushe aka zo gurin yarinyar nan ki dinga ɗaga murya kina wani masifa kina faɗa. Shikenan dan zamani ke wuce ita ba ta zamanin ba. To ba ita ba. Kuma da ke cewa ba za a bani ba. Yarinya ba kamar na aura na ba. Musulmi shi zai aure ta ko kina so ki bari.
To ai
Saboda tana da kyakkyawan niyya kanta. Sannan ko idan na je wajen kawunta ke ki hana ya bani.
Even though you go to her uncle's place, he's not going to give you her. He's not going to give you.
Okay, you are the creator. You are the one that makes everything. Make it happen. Ba mu da Allah. Kin gane ko? Ya, zan bar ki. Kin ji ko? Ko zan je asibiti.
Allah ya maka wannan ciwon na mura ne, ba wani abu ba wani abu ke da kuma gashi na fara samun sauƙi sosai.
Allah ba da lafiya.
Amin. Abdul, ya magana yarinya da kake so.
Abba, yanzu baka manta wannan zancen ba.
Ya zan yi manta da wannan batu mai muhimmanci bayan abin da ya shafi rayuwar kai kuma sarranka?
Abba, kana min addu'a dai ko?
Ne maka addu'a, Abdul. Ubangiji Allah ya kiyaye ka.
Amin.
Kuma Allah ya daidaita tsakaninka da kai da wannan yarinya.
Amin.
Zaman barbar.
Na ɗan duba jikin shi da ɗan dama-dama, ba wani abu da yake damunsa. Amma jinin ma bai riga ya hau ba. Amma lallai sai mun je asibiti, wannan gwaje-gwajen za su yi.
Abba, ka ji abin da likita ya ce.
Ba na son zuwa asibiti na kwata-kwata. Tunda ni na riga na gaya muku na ce mura ce take damuna sai tari. Ba sai an je asibiti ba, duk maganin da za a bani ya kamata a ce an kama shi.
Ba Alhaji, ya za ka dinga abu kamar wani ƙaramin yaro?
Kada ku damu, goben Allah ya kai mu zan zo da wasu kayan ayyuka da zan duba shi da zan gwada shi tunda baya son zuwa asibiti. Insha Allah. Kuma amma ina ganin yana buƙatar kuɗin dinga ragewa saboda yana buƙatar hutu a tattare da shi.
Sannu.
Sannu.
Abba, jikin nan naka ya fara tsanani fa.
Na ce ko Abdu za a kira ya zo ya kai ka asibiti.
Ya gaya min ciwon mura ne ba wani abu ba, kuma na sha magani. Saboda haka ba sai an je wani asibiti ba.
Kuma wai ko kin kira Abdul ɗin kuwa? Ya kamata a ce ya dawo gida shi ma yanzu.
Ummul Khairi, Da zai faru. Ni dai ku dinga mun addu'a.
Sannu.
Ku ƙyale shi. Sai ku ɗaga masa hankali. Abin da Allah ya hukunta. Ko Abdul ya zo zai hana hukuncin Allah.
Allah ya baka lafiya.
In bacci nake so in yi. Ku je sai da safe.
To. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Mu je, ina ga maganin muran nan ne da ya sha ke so ya fara aiki. Allah ya baka lafiya.
Rashin fitilan nan.
To. Alaikum salam. Abdul, ina ka shiga ne?
Musamman cewa dare ya haka.
Ka duba ka gani har 12 saura.
Ai ban sani ba.
Ba dare ya yi.
Ya Abba?
Yana ciki ya kwanta, sai dai kuma jikin nasa ba daɗi.
Shi ne kuma ba kiran na je na kai shi asibiti ba?
Ba yadda ba mi da shi ba, ya ce wai a rabu da kai a ƙyale ka.
Amma at least ai da an bari na.
Ka fa san Alhaji da kafiya. An yi da shi ya ce a barka kawai, ka ɗaga ma hankali.
Bari in je duba shi.
A'a, ka ƙyale shi kawai sai da safen, ya riga ya kwanta ya yi bacci.
Ko sun yadda ko ba su yadda ba, gaskiya ina son a yi auren nan. Ina son antina tana ganin na ina tsayuwa tare da samari.
Alhaji, wai ka yi sallah kuwa? Kai da irin bacci ne. Alhaji, Alhaji, Alhaji. Me yake shirin faruwa ne? Ummul Kairi, Ummul. Zo maza. Zo mana. Alhaji baya motsi. Baya motsi, maza ki je ki kira Abdul.
Ka zo in ji Umma
Abba baya motsi.
Abdul, me yake shirin faruwa? Duba Alhaji ka gani. Baya motsi. Yaya? Me yake faruwa ne? Me kake so ka gaya min, Abdul? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shikenan asibitin ya tono.
Umar.
Inna lillahi wa inna
Alhaji ya rasu. Alhaji ya rasu. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya za mu yi yanzu?
Ya za mu yi, Umma? Ya za mu yi? Ya za mu yi?
Allah ya ji kanka.
Sai dai haƙuri da ikon Allah.
Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya gafarta mashi.
Allah ya ji kan mahaifinku. Sai na bishe shi, Allah ya gafara da gafara.
Amin, anti.
Su waye na gani a waje ne tare da jama'a?
Wallahi Alhaji, irin mutanen nan ne maroƙa wanda suke yawan damun Alhaji.
To me ya faru?
Sun zo ne na gaya musu cewa Alhaji Allah ya mishi rasuwa, amma kuma saboda naci suna nan har yanzu sun naci a gurin sun ki tafi.
Haba, ka zo da irin wannan magana. Alhaji ya rasu ba ƙarya ba ne. Amma kuma ayyukansa na alkhairi ai ba su mutu ba. Alhaji ya bar dukiya. Saboda haka wannan dukiyar za a yi amfani da ita ne a riƙa taimakawa mafi buƙata har illa masha Allah. Daga yanzu duk mutumin da Alhaji ya taɓa taimaka da ma wanda bai taɓa taimaka ba, in suka zo neman taimako a turo su gare ni. In tsaya in bincike su in ji iya gaske su, wanda za a taimaka a taimaka musu.
Da waɗannan files ɗin gaba ɗaya na shigar da kuma cikin system ɗin.
To shi kenan.
Mutum da addininsa, mutum da addininsa, mutum da addininsa, mutum da addininsa. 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 A bar mutum da addininsa. Kar dai a ce za a juya shi har addininsa.
Hello? Hello? Hello?
Kar ki fasa mu waya, in ka fasa mu waya wallahi za ki biya ni.
Ba kya ji ko? Da wa kike yin waya? Who are you talking to?
I'm sorry, ma. I'm so sorry, ma.
Sorry for
Ba mana madam, be patient now. Wannan yarinyar tun ɗazu take baki haƙuri, ya kamata ki haƙura. Wani irin imani Allah ya baki?
Yeah? What is your own business? What is your own business? Ha! See you. And you come and meet me.
Me zan baka? Okay. Okay. Alhaji.
To, na gode. Na gode fa. Ai. Hello?
Hello? Hello?
Hello?
Hello? Hello, wa yake magana ne? Hello, Godiya?
Joy ta tafi, Aunty Biki ta kira ta.
Okay, zan iya magana da Godiya da Allah?
Ina, ba zai yi ba, Aunty Biki ba za ta bari ba.
Antin ku ta hana ta? To kai din waye kake magana da ni? Solo? To, me alaka ka da ita?
Ina sigari ne a bakin da suke sai da abinci.
Eh to da Allah, ko an jima za ka iya taimaka min in yi magana da ita?
Sai dai za ka je gidansu ko kuma ka bari in ta tashi daga aiki sai ka tare ta hanya.
To ba damuwa, zan ci gaba da kiranka. Ka ji ko?
Ba matsala.
Eh, zan kuma turo ma kati ka sa a wayarka in ya so mai magana.
To shikenan.
Eh, amma da Allah ka gane, wannan ya zama sirri tsakanina da kai, ma'ana kaka bari an ta sani.
Ba matsala.
To shikenan. Nagode, ka ji?
To na gode. Ta.
Amin alaikum salam. Mun dawo? Sannu. Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ƴan arna masu fitsari a tsaye? To wallahi ba zan taɓa amincewa ba. Haba, wai dan ganin mahaifinka baya raye, shikenan sai ka ɗauko mana ƴan arna ka ce ita zaka aura, duk bayan ga ƴaƴan musulmi nan ko ina a duniya.
Umma, Abba ya san da wannan magana lokacin da yake raye, kuma shi ya bani goyon baya 100% abin da sa nake son auren nan.
To bari ka ji, ni wannan bayanin naka ba zai taɓa gamsar da ni ba.
Umma, da kin tsaya kin saurare.
Haba Abdul, ni ba zan taɓa gamsuwa da wannan bayanin naka ba. Mun ka fice min daga ɗaki, ba zan taɓa yarda ka auro min arniya ka kawo min cikin gida a matsayin surukata ba.
Umma, da kin tsaya kin saurare ki haƙuri.
Na ga ma ba zan wani saurare ka ba, ba abin da zan ci daga gare ka, ka tashi ka fita. Arniya? Wannan wani irin ɓatan basira ne? Haba.
Salami, Salami! Don Allah ka taimaka min da wayarka. Na gode.
Hello?
Hello? Salami ne?
A'a, ba Salami ba, Abdulsalam dai ko?
Ya kai yau kika tuna ne? Okay. Kina so in zo ne? Akwai wata magana?
Daman na ji kwana biyu ne baka bullo ta gurin shagon mu ba. Shi ne nace in kira ka, lafiya ko?
Eh to, wani abu ne wallahi ya dan sha mun kai kwana biyu yasa ke jinki. Amma kina da matsala ki gaya mana ne?
Eh.
To shikenan, ba da zan zo.
To, bari in tafi kada Aunty Vicky ta gani. Na gode.